So yau ranar mata ta duniya, equity muka ce, wato adalci, ba wai equality ba, ma'ana daidaito. Ya kamata su fito su tabbatar an musu adalci, a dama da su, kamar yanzu wannan shekara takenta. Sunana Aisha Isa Yusuf, lauya da Partners West Africa Nigeria, ƙungiya mai zaman kanta da take ba da tallafi ga mata, ƙananan yara, maza da al'umma ma gaba ɗaya, musamman ta fannin shari'a. Ƙungiyarmu ta himmatu wajen tsaron 'yan ƙasa, ba da tallafi da taimako wajen kula da tsaro a ƙasa baki ɗaya da West Africa ma gaba ɗaya. Haka zalika kuma ba da tallafi kyauta na shari'a ga marasa galihu, musamman a Kano da sauran gurare a Najeriya baki ɗaya. Muna yin sulhu, muna zuwa kotu, muna training capacity building na justice actors ɗin su kansu domin a samu ingantattun institutions da muke da su a ƙasar nan da abubuwa da dama. So ƙungiyarmu tana ayyuka da dama a Kano. Tana ba da tallafi na shari'a kyauta ga marasa galihu, kamar yadda na ce, ko marasa ƙarfi. So far a yanzu, daga kafa ofishinmu a shekara ta 2017 zuwa yau, mun ba da tallafi na shari'a ga mutane sama da 900 a jihar Kano, wanda kuma kyauta muka yi su, cases da suka haɗa da cin zarafi ga 'ya'ya mata, cin zarafi ga maza, rashin adalci ga jama'a da cases da dama kala-kala. So a gaskiya muna samun rahotanni na kamar barin mutane su daɗe a gidan gyaran hali ba tare da an fara shari'arsu ba. Bi ma'ana kamar holding charge ɗin nan da ake faɗa, wanda ake zargi za a bar shi ya shekara 10, ya shekara 9, ya shekara 7 a gidan gyaran hali ba tare da ma an kai shi kotun da ta dace a fara shari'arsa ba. Sai kuma zance na cin zarafi musamman na 'ya'ya mata da kuma ƙananan yara. Sai kuma a rashin daidaito ko rashin fahimta tsakanin mata da miji ko kuma dangi da 'yan uwa da sauransu. So yau ranar mata ta duniya, ya kamata kuma mata su fito kamar yadda take na wannan rana na shekara ta 2023 yake, wato embrace equity. Equity muka ce, wato adalci, ba wai equality ba, ma'ana daidaito. Ya kamata su fito su tabbatar an musu adalci, a dama da su, kamar yanzu wannan shekara takenta Digit All, su shiga ɓangarori na kimiyya da fasaha da tsare-tsare da ƙirƙire-ƙirƙire da sauransu, ba wai su tsaya ma a girl child education kaɗai ba, ya zama ana dama da su a ɓangarori na fasaha da kimiyya da technology innovations da sauran ɓangarori da dama. Ya kamata su tashi su fito domin su samu wannan jin daɗi da ake faɗa.